Abu na ɗaya da za ka yi ma baƙo na mutuntawa, wato shine ba shi ruwan sha. Shine abu na farko ga wanda ya san darajar baƙo. Yana zama, in ka ba shi gurin zama ya zauna, to sai gabatar masa da ruwan sha. Shine abu na farko. Kar ka bari sai ya tambaya, "Zan ɗan samu ruwa, na shigo da ƙishirwa." Idan ka ji an maka wannan, to ka yi failing, ka yi failing. Na taɓa yin wani baƙo, wani babban malami na nan. Ina tarbansa kawai muka zauna mu kama hira, sai ce a kama ruwan sha, sai ce na ci gyaran ka. Tun daga lokacin sai na riƙe. Da yake babban malami ne, ya ce na ci gyaran ka a nan. Abu na biyu da za ka baƙon, ka ba shi gurin zama, ka ba shi abinci, ka masa ruwan sha. Yawwa, ni ma ina gana ci gyaran wasu ko? To a ba shi ruwan sha. Wannan shi ne abu na farko da za ka yi ma baƙo. Idan baƙo na zumunci ne wanda zai kwana ya yi kwanaki, to abu na biyu sai ka gabatar masa da abinci bayan ruwan sha. Za a gabatar masa da abinci, ma'anan duk sanda yake buƙata ga abincinsa nan. Sannan na uku, za a gabatar masa da makewayi, ga banɗaki, banɗaki yana guri kaza, saboda sanda yake buƙatar shiga banɗaki ba sai ya tambaye ka ba, ko ka tashi ka fita, ba sai yana leƙe-leƙe yana tunanin ina banɗaki yake ba. Abu na huɗu shine ka nuna masa masaukinsa. Yanzu ka tarbe shi, ka ba shi gurin zama, shine abu na farko, sai ga inda zai zauna. A musulunci kowane baƙo ne yana da wannan haƙƙi. Idan kai baƙo, kai za ka nuna masa gurin zama, kai za ka nuna masa gurin zama. Da zaran kai baƙo, ko a ofis naka ne, ko a cikin falonka ne baƙo ya shigo, to kai ne za ka nuna masa gurin da zai zauna. Kai kuma baƙo, idan an ce ga gurin da za ka zauna, kar ka kama a'a a'a, nan ma ya ishe ni, nan ma ya ishe ni. Kai ma kuma ka saba ma shari'a. A ƙa'idan shari'a, mai gida ne zai ce maka zauna guri kaza, to ka kai ƙarshe kenan. Wannan shine abin da ya dace. Sannan na biyu shine baƙo na mu'amala. Baƙo na mu'amala shine wanda ya zo ne za ku wata mu'amala ya tafi, ba lallai ba ne ma ya kwana, ba lallai ba ne ma wato ya daɗe a cikin gidanka. Za ku tattauna ne akan wata hidima ta aure, kaga ta yiwu awa ɗaya ma ya yawa. Za ku tattauna ne akan al'amari na zumunci da waɗansu daga cikin 'yan uwa suke da damuwa, ake son a zagaya 'yan uwa a tattara bayani. Kaga ta yiwu cikin awa 2 an tattara bayani, ka san irin gudunmawar da kai za ka aika daga ɓangarenka, tunda yanzu ka san halin da ake ciki, kuma kai ka san wadatan da Allah ya maka. Ko kuma ya zama baƙo ne wanda ya zo saboda kasuwanci, kwastominka ne, abokin kasuwancinka ne ya zo, to kai ka san irin lokacin da zai ɗauka, gwargwadon yadda ya haɗa kaya wanda ya sai a shagonka, kai mai masaukin baƙi, da wanda ya tsitsinto a cikin kasuwa ya kawo aka haɗa aka ɗaure masa, kaga ai tafiyarsa zai yi. To kaga ya zo, ka mutunta shi, ka saurare shi, buƙatarsa ta biya, ya tafi. Yan uwa masu girma, ko baƙo ya zama na ɗaukan aiki, ofisa ne kai a ofis, ka ce za ka ɗauki mutane aiki, to ka kula da su, ka kula da mutuncinsu. Baƙinka ne, kar ka bar su a shanye a waje, wai tun da ai neman aiki suke yi, a shanya su a rana.
Wani ruwan sha da zai sha ma bai zai samu ba, wani bai ma karya ba ya taho saboda neman aiki. To kai kuma kana jujjuyawa a kujera, kana wulaƙanta su. Allah Maɗaukaki yana kallon ka. Duk wanda zai wulaƙanta baƙinsa, Allah na ganin shi. Likita ne kai a asibiti, an kawo marasa lafiya suna wash wash wash, amma kana can kana buga waya, kana juyawa a kujera. Wannan ba daidai ba ne. A Musulunci ba a wulaƙanta ɗan adam. Duk wanda ya zo gurinka zai mu'amala da kai, baƙonka ne. Ko a shago kake sai da kaya, wani ya zo don ya yi ciniki, to a wannan lokacin baƙonka ne. Ka mutunta shi, ka ba shi haƙƙinsa na baƙo. Ɗan uwa masu girma, duk wanda ya zo wajenka akan wata mu'amala babba ko ƙarama, to daidai gwargwadon mintunan da zai yi a tare da kai yana matsayin baƙonka ne. Sai a kula da wannan, ina ban ɗaki yake ba. Abu na huɗu shine ka nuna masa masaukinsa. Yanzu ka tarbe shi, ka ba shi gurin zama, shine abu na farko, sai ga inda zai zauna. A Musulunci kowane baƙo ne yana da wannan haƙƙi. Idan kai baƙo, kai za ka nuna masa gurin zama, kai za ka nuna masa gurin zama. Da zaran kai baƙo, ko a ofis naka ne ko a cikin falonka ne baƙo ya shigo, to kai ne za ka nuna masa gurin da zai zauna. Kai kuma baƙo, idan an ci ga gurin da za ka zauna, kar ka kama a'a a'a, nan ma ya ishe ni, nan ma ya ishe ni. Kai ma kuma ka saba ma shari'a. A ƙa'idan shari'a, mai gida ne zai ce maka zauna guri kaza, kai kuma sai ka karɓa kai tsaye. Kar ka ce a'a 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 a'a. Sai dai in tashi yayi yayin da yake ya ce ka zo ka zauna, to nan ne za ka yi cewa a'a. Amma muddin ba tashi yayi ba, to kar ka ce a'a. Sannan kuma baƙon, ko da wanda za ka ɗauke shi aiki ne a wajen ma'aikata, ana wannan, ana fahimtar nutsuwarka da hankalinka. Idan ka zo interview za a ɗauke ka aiki, kana shigowa da an ce bismillah ka shigo, ka ja kujera ka zauna ka harɗe, to ai ka faɗi. Amma kamar ka fayil ɗinka ka tsaya gefe ɗaya, ga kujeru ba za ka zauna ba, sai a ce zo ka zauna a nan, to ka ci maki. An san wannan mai hankali ne. Wannan kenan. Kar a matsayinka na baƙo kai ka zaɓa ma kanka gurin zama. Sannan idan baƙo ne na gayyata ko baƙo na mu'amala, duk shi ma ana gabatar masa da abinci a bisa gwargwadon yadda mu'amalan za ta ɗauki lokaci. Idan za a yi mitin a tattauna wani abu ba zai ɗauki lokaci ba, ai ba sai ka kawo abinci ba. In ka kawo mutum abin sha, kaga shi kenan. In kuma zai ɗauki lokaci, a kawo abinci ko da ɗan kaɗan ne, ɗan abin taɓawa. Wannan yana daga cikin wato mutunta baƙo. Sannan kuma idan baƙo ne wanda wato aka gayyace shi na walima, kar ka gayyaci walima sai idan an gama dafa abincin, an gama shirya abinci, sannan in ka ba da lokaci, ana gayyatan ku ƙarfe 10, to ya zaman to kafin 10n an gama shirya, an gama dafa abinci, an shirya abinci. Ko 10 tana yi ana shirya abinci. Malamai suka ce kar ka gayyaci baƙo na walima ko wani baƙo na cin abinci ya zai zauna kuma ya daɗe ba fito da abincin ba. Ya zamanto yana zuwa abinci ya zo, ko abinci ya zo shi ma kuma yana zuwa. Wannan kenan. Sannan kuma Abu na biyu ko na uku, ba su abinci wanda ya dace, abinci wanda da isa. Kada ka gayyaci mutane walima ka ba su abinci da ya wuce tafin hannu ba, kowa ya lashe ya tashi, ko yana tunanin za a kawo wani. In dai har za ka gayyaci mutane walima, to ka tanada musu abincin da zai wadata. Alabashi ka rage yawan mutane, wannan shari'a tana son haka. Sannan kuma malamai suka ce ka yi musu yadda za su fita a cikin farin ciki. Kar ka gayyaci mutane walima kuma su fita da damuwa. Ka yi musu kyakkyawan tanadi da za su samu nutsuwa. Ka tanadi fanka, tanadi kayan abinci, ruwan sha, ka tanadi gurin zama wadatacce, ya zamanto dai kowa ya fita, wato zai fita da farin ciki. Abu na 10 na ƙarshe shine kai da aka gayyata walima, me ya ladabin zuwa gurin walima? Mutum ne ya gayyace ka, ka lokaci abinci a gidansa akan kowace hidima ma, ya kamata akwai ladabin da shari'a ta ce kai kuma ka tafi da ita. Na ɗaya shine rashin shishigi a gida. Rashin shishigi, in aka ce ga gurin da za ku zauna, ku zauna a gurin, bakinka alaikum. Kar ka kama leƙe-leƙen wasu ƙofofi, wancan ƙofan sai in an shiga ciki mai a ciki, ba abin da ya haɗa ka da wannan. Ko wancan abincin da aka je a gefe fa, ba ruwanka da wannan. Inda aka ce ku zauna, ku zauna. Abin da aka ba ku, ku karɓa. Sannan kuma ka shiga, ka lura da gurin da mai gidan yake zama. Ko ziyara ka je gidan mutum, aka kawo ka cikin falo, ko da shi kafin ya fito, to ka yi ƙoƙari a hankalinka ka gano a ina ne shi ya saba zama. Kar ya fito daga cikin gida ya same ka ka hakince a inda shi yake zama, ba zai ji daɗi ba, ba zai iya kuma ce maka tashi ka koma can ba. Kai ne kamata ka ce kana da fahimtar ba nan ya kamata ka zauna ba. Wannan abu ne zai ƙara maka daraja da mutunci idan kana da wannan lissafin. Domin galibi ba mutumin da yake da falo, inda yake zama galibi yana fita daban. To inda har ya fita daban, to ka san inda yake zama, ba nan za ka zauna ba. Sannan abu na uku suka ce tsayawa akan abin da aka baka. Idan an gayyace ku walima, aka ce ga abin da aka tanadar muku, to ka tsaya akan abin da aka baka. Kar ka dinga ɗauko wani abu. An raba muku mineral ɗaiɗai, kar ka je ka ɗauko wani a cikin crate ka zo ka ƙara, ka ce kai ɗaya ba zai ishe ka ba. Wannan ba ladabin walima ba ne, kuma ba mutunci ne a gurinka ba. Idan bai ishe ka ba, ka bari in ka fita sai ka saya, ko aka zo daga baya aka sake ƙara muku, sai ka karɓa. Abin da aka baka ranka baya so, kana iya aje shi gefe ɗaya. In wanda ake canjawa ne aka maka tayi, wanda baya son lemon da aka bashi ya faɗi kalan da yake so a canja masa, to anan sai ka faɗa. Amma kai karka je ka canja da kanka. In ba za ka sha ba irin wanda ke sha ba ne, sai ka bar shi a gurin. Ta yi wasu su lura cewa baka sha ba, ko sai a duba a ce me yasa baka sha ba, ce ba na shan irin wannan, yana da gas. Wani iri kake sha? Sai a canja maka, sai ka fita da mutuncinka. Abu na huɗu shine kada ka yi ƙorafi. Kada ka yi ƙorafi idan ka shigo, duk abin da ka gani bai maka daidai ba, kar ka yi ƙorafi, ka yi haƙuri. Kar ka yi ƙorafi, ka yi waɗansu maganganu marasa daɗi. Mutum ya gayyace ka cikin farin ciki ko.
Kuma ka zo kana faɗin abin da bai dace ba. Kai ka yi haƙuri, kada ka yi ƙorafi ko da ka ga abin ƙorafin. Abu na biyar a ƙarƙashin na 10, malamai suka ce yin addu'a ga wanda ya gayyace ka walima. Idan mutum ya gayyace ka ka ci abincin walima, ka yi addu'a. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, ko da masa ce ka gayyace shi walima akai ya zo ya ci, wallahi sai ya maka addu'a. Da kai da iyalinka gaba ɗaya, sallallahu alaihi wasallam sai ya muku addu'a. Kar ka zo ka ci abinci kawai ka tashi ka ce to sai an jima. A'a, ka yi addu'a. Abu na ƙarshe a ƙarƙashin na 10 shine fita da wuri. Da zarar an gama cin abincin, to kowa ya fita ya kama hanya. Kar wani ya ce zo mu taimaka, kai ni sai na huta, wannan fanka sai na sha. A'a, ko da baka da fanka a gidanka, ka tashi ka fita. Yanda kowa yake fita, kai ma ka fita. Yan uwa masu girma, wannan shine saƙonmu na yau akan abin da ya shafi haƙƙin baƙo a musulunci. Allah Maɗaukaki subhanahu wata'ala ya ba mu ikon bai ma baƙinmu haƙƙi, ya kuma ba ma waɗanda suka gayyace mu akan wasu al'amura, kuma Allah ya ba su ikon ba mu namu haƙoƙuwa ɗin.